Na gajiya. Tsaya mana.
Ya gida.
Gashi nan muna ciki.
Dan Allah Najib nake nema.
To.
Ba ka gane ni ba ne?
Ah, haba hajiya, ai ni nan in kin ga na gane wani a nan to dan gidan nan ne. Amma dai mutum ya fito daga waje ce na gane shi ba, ai ba na gane mutane.
Don Allah ka ce mishi Na'ima ce take neman shi.
Kawai in nace masa Na'ima shikenan. To dan dakata nan.
Na gode.
Ya ce ki jira a nan.
Na gode.
Yana zuwa.
Ya kasance babu tarbiya, kullum sai share duniya, ba sa tunanin jiya ko gobe abin da zai jiya. Ba tarbiya a gare shi.
Dama Na'ima ce?
Wallahi ni ce.
A zo mana, ko ki ji. Ai dama ko da ba ki zo ba ni zan neme ka. Ko da ya zama dole in zo in shaida miki cewa dama magana aure tsakanin da ke babu.
Me ka ce?
Abinda kunnen ke ce miki. Dama fa ni tun asali ba zancen aure ne ya kawo ni wurin ki ba. Kin gane sha'awar ki ce ta kawo ni wurin ki. Yanzu dai zan sha wahala akan abin da nake nema a wurin ki. Shi yasa na yi amfani da dabara ta na turo iyayena na tirsasa mu suka zo aka yi magana auren mu. Ana yin magana auren mu kuma ni na samu ne dabara na samu abin da nake nema a wurin ki. To yanzu me kuma ya rage? Ba wani abu da ya rage mu a wurin ki.
Najib, sai da na roƙe ka don Allah kar ka yaudare ni, zan iya ɗaukan komai a duniya amma ban da yaudaran ku na maza. Me yasa za ka mun haka?
To kin ga aikin gama ya riga ya gama. Wannan kukan da kike ba abin da ya shafe ni da shi. In kuka zaki tattare ina ki naki ki fita. Ki je can kar ki zo nan ki mun ki kuka a cikin gida mutane su leko ma. Jiki Allah kama gaban ki. Wuce mana ana miki magana ki tafi kiwa mutane wuri kina kallon mutane. Me zan yi da ke? Ki sako wani hijabi ga mutum ne kirki. Kin san komai kuma na sani.
Kunnuwanka zan yi maraɗa, in min yi aure ne da kai rabi ya haɗa. Mun samu ƙaruwa ne fi mun haifi ɗan ɗa.
Malam hoto za ku yi.
Bismillah.
Alƙalami tuni ya bushe kuma komai ya zo ƙarshe, sakamako ya munanta. Duniya ashe makaranta ce, a ciki da akwai darasin ɗauka. Kayi da kyau ka ga da kyau umma kai marakin domin kanka.
Wai wajen Allah jama'a. Wayo! Allah ta muka. Wallahi wata mata na ɗauko ta ce kuma ta lallahi kuma na ɗauko ta na zo na ce an zo gudu kuma na ga tana abinci dan Allah ta
Ƙarya kake, akwai abin da kai La ilaha illallah.
wallahi ba abin da ya zaka. Wait, wait, akwai
abin da ya
Bai kamata ku ɗauki doka a hannunku ba yanzu. Bai kamata ku ɗauki
Kai, wannan ai gidan Malam Musa ce. Ko ku bari ma in je in kira, bari in je in kira shi. Malam.
Matsa matsa matsa. Shiga shiga da Allah, shiga da Allah mu tafi asibiti. Shiga. Shiga shiga.
Sake shi mana kai.
Kai shiga mu shiga mu tafi asibiti.
Malam Musa ku je asibiti.
Dama kun yi kawo ta? Dama dai jinin nata ba mai yawa ba ne gaskiya. Sannan kuma dan nata Bai samu matsala ba. Ba abin da ya same shi.
Eh? Ciki?
Ciki.
Ciki na cin tuwo?
A'a, ina. Ciki ne na haihuwa.
Inna lillahi.
Dama ba ku san tana da ciki ba ne?
La ilaha illallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya?
Wannan yaro ya cuce ni.
Baka san halin da iyayenta talakawa suke ciki ba. Hatta da kuɗin da su biya asibiti ba su da shi. Sai da wani likita tausaya masu ya biya musu kuɗin magani. Ka jefa rayuwarsu cikin tashin hankali da masifa. Ka sa su kuka da su da yarsu, kai kuma kana can kana holewarka ko in kula.
Dan Allah dan Allah ki haƙuri. Allah ya sa da ba zan ƙara aikata wani abu kwatankwacin irin wannan ba da na aikata. Dan Allah da Annabi ki bar ki ce Allah ki taimake ni, ki haƙuri da Allah da Annabi.
Ai ban gama zayyano maka 'yan matan da ka zalunta ba. Ko kana tunanin ban da labarin yariyar da ka yaudara mai suna Faduwa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam, ya ga?
Wallahi ba laifi na ba ne. Ba inda ban yin kauce mata ba, tsautsayi ne wallahi.
Gani muna can kai ƙoƙarin kauce mata, Allah ne kawai kawo wannan.
Yawa.
Bari mu kama rai ne fa.
Sai ta asibiti. Ku ɗauko ta.
Ku matsalar ku samari ma ganganci ne da kun fiye guje guje.
Na san kin san dalilin abin da ya sa na kawo ki nan. Kuma ina fata amsar ki a gare ni ta zamo ta haɗin kai ne.
Ba matsala.
Ba matsala.
Ba matsala.
Allah.
A ina nake nan? A ina nake?
Ni ne wanda na buge ki a moto. Kin dawo daga makaranta. Shi ne na ɗauko ki na kawo ki asibitin nan. Kina asibiti ne yanzu haka.
Ka kai ni gida.
In kai ki gida? To shikenan, bari in je in tambayi likita idan akwai hala a kai ki gida ɗin sai mu je mu mai da ke gida ko?
Ya mai jiki?
A jikin da sauƙi, ta ma tashi yanzu haka ma ta ce ne ita bai tana so ya kai ta gida ne, shine to sai na ce ya kamata in zo in tambaye ku in akwai halin da za a kai ta gida kurin sai in je in kai ta.
Ok, ka ƙara haƙuri da Allah, akwai wani hoto da muke son mu ɗauke ta wanda zai ɗauki hoton ne baya nan.
Okay.
Amma zuwa gobe idan Allah ya kai mu za a idan jikin nata ya ɗore za mu sallame ku.
Okay. Okay. Na gode, amma dai kana ga ba wani matsala ba. Ki haƙuri. Na samu likita ya ce ba za a iya sallamar ki ba. Ina ga abin da ya fi yanzu ki yi min kwatancen kurin da gidanku sai in je sai na faɗa musu. A wace unguwa kike?
A Sharifai nake. Gidan Malam Abdulkarim.
Nan ne gidan su Faduwa ko?
Eh, nan ne.
Ok, to dama ni ne na bige ta a moto dama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sanu, ya jikin nan?
Na Malama Hafsa. Ina amsa.
Faduwa, ke kyakkyawa ce. A gaskiya tun da nake ban taɓa ganin kyakkyawan mace irin ki. Do, na san ba ni na fara faɗa miki haka ba. Na san da yawan Faduwa buɗe baki zaki yi magana, magana nake so ki man.
To me kake so in ce maka?
Faduwa kenan. To shikenan. Kina da waya?
In ba na riƙe waya ne ai.
Sabida me?
Saboda ba ni da shi.
Wa? To ga waya nan na siya miki. Na sa miki layi a ciki ki ci gaba da amfani da ita kai tsaye.
To na gode.
A'a ba na Faduwa ba waya ai kin fi ƙarfin ta ai. A'a ba kin fi ƙarfin waya. Yawwa Faduwa. Dala yaushe za ki samu lokaci ne mu je ki ga ƴan uwana, mu je ki ga daɗi na, saboda kullum ina yawan ba su labarin ki, to yawan ba su labarin ki da nake yi shi yasa har suka ce suna so za su ganki.
Gaskiya ba zan samu damar zuwa ba. Saboda ba a bari na fita a gida. Ba na zuwa ko ina, daga makaranta sai makaranta nake zuwa.
To amma irin in aka sa lokacin bikin mu fa, in auren mu ya fito, ai za a iya barin mu je duk inda muke so, ko irin auren mu ya dan kusa ɗin nan.
Gaskiya ba za a bar ni ba. Saboda ba a barin mu fita ko ina da samari. Wannan dokan mahaifinmu ne tun yana raye. Yayyina ma da suka yi aure ba wanda aka taɓa bari ta haka. Ka gani ma gaskiya da wahala a bani.
Well, ba wani abu, ba da ma Faduwa, shikenan sai mu bari. Idan an yi auren namu sai mu je duk inda muke so mu je, ko? In kai ki duk inda nake so in kai ki. Shi yasa nake son ki Faduwa. Ina son mace kamila mai nutsuwa wanda tana da hankali mai kuma jin maganar iyayenta. Yasa kike ƙara shiga raina nake ƙara son ki.
Ah, to.
Faduwa, ina son ki.
Na gode. Ni ma haka.
Da gaske?
In kin gama tunanin kin tashi ki je ki siyo mana kayan miya.
To Umma.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Alaikum salam.
Mama, ina kwana?
A'a, lafiya ƙalau.
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya.
Ba gajiya. Faduwa, baki gane ni ba ko?
Wallahi ban gane ki ba.
Ai ni ce ƙanwar Najib.
Don Allah ke kanwar Najib ce? Oyoyo, oyoyo.
Sannin ki?
Sanda zuwa.
Yawwa.
A'a.
Ya kike?
Lafiya ƙalau. Ya mutanen gida?
Lafiya ƙalau.
Wallahi da farko ban gane ki ba ne shi yasa.
To dama ya za a yi ki gane ni bayan ke baki damu da mu ba? Ni da damu da ke ba gashi na zo ba.
To sannin ki da zuwa.
Yawa sannu.
A'a ba laifinta ba ne. Ni ce ban bata idanu zuwa ba. Amma yanzu tunda Allah ya kawo ki, kin ga shiga ciki ki ɗauko mata tabarma ki shimfiɗa mata.
To shi kenan, bari na ɗauko tabarma.
Faduwa kenan. Najib baya da wani magana sai tunaninki. Shi yasa na ce yau bari ni ma in zo in ga wace ce wannan Faduwar da ta sace ma ɗan uwana zuciya.
Ki dai kawai kin faɗa ne, amma ni na san ba haka ba ne.
Wallahi haka ne. Kawai matsalar dai shine ya damu da ke. Ke ba wai kin wani damu da shi ba ne ba.
Waye gaya miki haka? Me yasa za ma ki ce min haka?
Gashi kuwa da a ce kin damu da shi, ai da za ki je ki gaishe da ƴan uwansa. Kin kwa sai na wasu hajiya ƙarya ce idan na zo zan ɗauke ki mu je ki gaishe da su. Kuma kin ga gashi na san ba ma zuwa zaki ba.
To ai kin san komai lokaci ne, idan lokaci yayi zan je gidanku mana.
Kin ga ba wani nan. Tunda dai ba zuwa zaki ba, ni ma bara in tashi in tafiya ta gidanmu, ba saki gani na zaki a nan tunda da ke baki damu da mu ba.
Dan Allah ya haƙuri ƙawata, zauna kin ji? Ya haƙuri.
Tunda dai na san ba zuwa zaki ba.
A'a a'a a'a.
Ƙawata zauna ya haƙuri.
Ba haka za a yi ba, shirya za ki ki bi ta, ki je ki gaida su.
Bari na shirya to.
To. A'a, an je an gayar min da mutan gida.
Insha Allah za su ji mama.
To madalla. Allah sarki.
Gashi yau kin ga gidanmu ko Faduwa?
Wallahi kuwa. Amma ina sauran mutanen gidan da kike ta bani labari?
Suna nan. So nake sai kin ɗan nutsu sannan na shigar da ke ciki. Bara na kawo miki abin sha ko? Ya kamata fa a sa mana bikin nan kusa-kusa don gaskiya mun kosa mu ga auren babban yaya.
Insha Allah za a samu kusa.
An fara shi. Lafiya? Na kamar bacci kike ji.
Wallahi wani kasala haka nake ji a jikina.
Ayya, to ki kwanta mana. Gadona ne ko? In ya so ko da kin ɗan rantsa ne ba yawa, sai mu shiga daga ciki.
Na gode.
Hello? Kana ina? Ga ta nan kwance a ɗakinka an gamo.
Ashanti, kin yi mun aiki na yadda nake so. Perfect. Well done.
Bai har yanzu bata farfaɗo ba.
Har yanzu bata farfaɗo ba, likita.
Amma yanzu cikin hukuncin Ubangiji, in Allah ya yarda, nan da awa ɗaya za ta farfaɗo.
Likita, tunda muka kawo ta ba kuma na wani bayani akan ta ba, ba mu san musabbabin abin da ya jefa ta cikin wannan halin ba.
Kawai daga fitowar mu tsintar da muka yi a bakin titi.
Gaskiya abin ba na faɗa ba ne ba. Amma ku yi haƙuri. Ku kwantar da hankalinku, in an jima in Allah ya yarda za a faɗa muku abin da yake tafiya.
Likita, dan Allah wai me yake damun ta ne? Wannan yayanta ne, ni kuma ni ce mahaifiyarta. Duk ni na haife su, ba wani bare a cikin su, likita.
To gaskiya mama, fyaɗe aka yi mata. Saboda an sa mata guba a cikin wani abu ne, dalilin da ya faru kenan. Amma yanzu cikin hukuncin Ubangiji, in Allah ya ta samu lafiya. Banda kun yi gaggawa ma kawo ta asibiti da za ku iya rasa rayuwarta.
Fyaɗe kuma? Ba ke ka ce min ƙaunar ta ce ta ɗauke?
Eh, ita ce ta zo ta ce su ci.
In ku haka ne, ya kamata mu gaggawa zuwa gidan su mu ji yadda aka yi.
Ya sa iyaye a damuwa.
Kai, su waye wa'annan? Waye muku izini ku shigo nan? Za a yi bara ba za a tsaya tun a ƙofar gida a yi ba sai an shigo mu cikin gida na hannun wajen. Ina mai gadin yake?
Alhaji, ba bara muka zo ba. Mun zo ne akan maganar ɗanka ya jiki.
Ka duba ka ga abin da ya matar nan tamu.
Me yake damun ta?
Shekaran jiya muna gida. Wata yarinya ta zo ta same mu, ta ce ita 'yar nan gidan ce. Ta ce mata su zo su je su gaida 'yan uwan Najib. Sakamakon hakan ne, da yamma likis sai muka tsince ta a ƙofar gida, an jefar da ita. Muka ɗauke ta muka kai ta asibiti. Sai likita ya tabbatar mana da cewa fyaɗe aka yi mata. Ita ma da ta farka ta tabbatar mana da haka.
Ke, waye miki faɗa?
Najib.
Shari zaki wa ɗana. Ɗana yaron kirki ba zai taɓa aikata al'amari irin wannan. To idan gaskiya ne ma shi miki faɗa, to a ina yi miki?
A nan gidan suka kawo.
Ƙarya kuke yi. Kun zo ne kawai za ku yi wa ɗana sharri. Yanzu haka wani yaron ne ya je ya ɗauke da suka je suka yi lalata ita, kuka zo za ku yi ɗana ƙazafi.
Haba Alhaji.
Ya daɗi, lafiya? Ya nake ta jin hayaniya ne tun daga cikin nan gidan ne. Zuwa wayan nan kuma.
Wasu mutane ne nan suka zo su waye suna tuhumar ka akan wai kawai yasu fyaɗe.
Ni? Waɗannan? Wallahi ni ban san su ba. Ba wanda na taɓa gani ni amma ni ba cikin su.
Kai, amma baka da mutunci. Faɗuwa ce zaka ce baka santa ba? Okay, mu ma so kake ka ce baka taɓa ganin mu ba.
Ban san ku ba, ba wanda na sani a cikin ku.
My son, kar ka samu damuwa. Daman kafin ka fito, ni ban yarda da abin da suka faɗa. Kuma wannan sharrin da kuka yi wa ɗana, ba zan bar shi haka kawai. Yanzu yanzu nan zan sa in kirawo 'yan sanda su zo su tafar da ku a ji a ɗaure mu.
Wallahi shi ne, kuma ko da yanzu za a fito da ƙannen shi da ke gidan nan zan nuna wata ta zo ta tafi da ni.
Mu a cikin gidan nan ba mu da wata yarinya ko ƙwaya ɗaya sai ƙanwarsa. Idan kuma ita kike buƙata a zo miki da ita, to a kirawo ta. Kai, ina Nafisa? Kai Nafi?
Na'am Abba. Ga Abba.
To ga ta nan. Ita ce ta zo da ke nan gidan? To a nan gidan ba mu da wata yarinya sai ita.
Me yake faruwa ne haka?
Abba lafiya?
Wannan abin da kuka yi kuma, na wannan sharrin da kuka wani yaron, ba zan ƙyale shi haka ba wallahi.
Me yake faruwa?
Wai mutanen nan ne suka zo suka Najib, wai suke zargin wai sa da wani abu, shine na kira wannan Nafisa. Na gama da su na nuna musu.
Haba Alhaji. Ai ka daina irin wannan yanke hukunci da wuri. Sai ka tsaya ka yi bincike. Haka kawai daga zuwa sai ka ce kuma ba haka ba ne, ka tsaya ka bincika ba tukunna ka. Ka daina yanke saurin hukunci Alhaji.
To in sa ido. In sa ido.
To ake saki bincika. Idan ke ma sharrin zaki musu ki bincika.
Allah ba da haƙuri.
Dakata nan, wai ma waye kake? Ko na kira ki? Sanda na kira na ce ki zo.
A'a, Allah ba da haƙuri.
Ki shi ki wani.
Allah ya baka haƙuri.
A je ya sa ido a tafi.
Mu dai an cuce mu, kuma ba mu yafe ba.
Wa kake gaya wannan magana? Kai za ka zo gidan mutane kana gaya mana irin wannan magana?
Kai ka zo kawai masa duka tun da ba shi da kunya. Kuma duka tun da ba shi da kunya.
Kai ka mutu gwa mutane wuri ne. Kun ta ba da gidan Allah. Za ku zo ku tsaya kuna gaya mutane magana. Gida!
Nafisa, duba ki ga abin da Najib ya ko? Ya ɓata musu yarinya ko? Kuma amma abin haushi, abin takaici, Alhaji ya ƙi yadda da cewa ya aikata wannan abin.
Wallahi Umma, da ana canja ɗan uwa. Da na canja yaya Najib. An daina cewa ɗan uwana ne saboda mugun halayensa.
Na buga. Kin ji kunya. Ke nufin ki kware wa ɗana baya a gabana dan a ci mutuncinsa. Saboda ba ke kika haife shi ba.
Ƙwarai ba ni na haife shi ba. Kai da ka haife shi, kake takama kai ka haife shi. Wace gudunmawa ka bashi a rayuwarsa wanda zai zauna ya kyautata rayuwarsa da mutane? Ko kuma wannan damar da ka bashi ya samu yake ɓata 'ya'yan jama'a shine gatan da ka kai masa?
Gaskiya daɗi, wannan matan ta takura min daɗi. Ta takura min wannan matan gaskiya.
Ni dai gaskiya barin yi zama da matan nan a nan gidan ba. Gaskiya zan bar gidan nan. Kawai ni zan bar gidan.
Najib. Kai nan gidan ubanka ne. Sai dai ita tabbata daban ma gidan ubanka ka saka ta kawana.
To shikenan ta tafi.
Yo menene? In na fita sai me? Ai abin da ya hana ni fita a gidan nan, in dinga ganin wannan bakin cikin irin na naka. Ba dan kuma kaga wacce ta zaunar da ni. Saboda ita nake zaune nake jira kada in tafi ta wulaƙanta a rayuwarta. Shi yasa kawai nake haƙuri. Amma ba ka ba me a gidan?
Tun da haka kika ce shi ke. Ki zo ki fita na saki.
Alhamdulillah. Alhamdulillah sai me kuma?
Yes.
Sai me? Dama a ƙarshen waje ƙofa.
Tashi ki fita gaban gidana. Ai so.
Daddy, my daddy.
Kai haƙuri. Nan ba da daɗewa. Zan auro mata da ta kyautata maka. Ba wannan da ananiyar ballagazar da ba ta san ka.
Wallahi ba ta so na haka kai fa ta tsane ni matan nan. Ni ban san me na mata ba, tana bakin ciki da ni Shi kenan ta tafi da Allah.
kawai. An yage ta.
Eh ka tafi. Ko zuwa nan gidan ka ta dinga da Allah da ni. Ba na so.
Wallahi ba zan zauna gidan nan ba. Matuƙar an ba ki a jiki. Sai dai inda za ki tafi mu tafi tare.
Ki haƙuri Nafisa. Nan gidanku ne. Dole ki zauna a gidan ubanki. Ni zama ne ya kawo ni. Aure ya kawo ni kuma yanzu Allah ya ƙaddara. Auren nan ya ƙare. Zama na ya ƙare a gidan nan. Don haka ki haƙuri. Ki haƙuri.
Ba umma, idan kika tafi kika bada da wasan zauna. Ki duba kika irin rayuwar da suke ciki. Ba su ɗauki zalunci bakin komai ba. Wallahi sai dai mu tafi tare.
Nafisa, Nafisa. Ki haƙuri. Kin ga ke ƴata ce. Duk inda nake kina nan a mazaunin ƴar tawa. Ba wanda ya isa ya kankare wannan a jikinmu. Duk inda naje za ki tuna da ni. Haka ne ma duk inda kike ina tare da ke. Na haka ki haƙuri. Ba son raina ba ne in tafi in barki. Amma ya zama dole. Shan ruwa na ya ƙare a gidan babanki. Ya zan yi? Sai haƙuri.
Gaskiya ni ba zan yarda.
Ki daina.
Najib, ka yi zalunci mafi muni. Ka lalata yaran mutane waɗanda suka kare kansu. Don haka ni ma ba zan yafe maka ba. Sai na walakanta ka, kuma sai na tozarta ka. Sai na sa ka yi kuka, ka zubar da hawayenka tamkar yadda ka sa suka zubar da hawayensu.
Fitar da Allah da Allah ki haƙuri ki bar rai. Da Allah da Allah ki haƙuri ki yafe min da Allah da Allah fitina da Allah. Allah bara sake ba da Allah da Allah ki haƙuri.
Najib, mutane irinka san bai kamata a tausaya musu ba. Mahaifinka yana can ka jefa shi cikin masifa. Abin da kake yi wa mutane shi ma bai kuɓuta daga sharrinka ba. Ko kana tunanin ban san labarin matarsa da ya auro abin da ya shiga tsakaninku da ita ba?
Najib, wannan ita ce sabon mahaifiyarka da na auro. Kuma dama ne maka alkawarin zan auro mata wacce za ta kyautata maka. To, ka riƙe ta amana, tamkar ita ce ta haife ka.
Insha Allah, insha Allah.
Dama wannan shine ɗan naka da kake faɗa, Najib?
Eh, wannan shine babban ɗan Najib kamar inda na gaya miki. Ina roƙon alfarma a wajenki da ki kyautata masa.
Kuma ki ɗauka farin cikinsa farin cikin ki ne. Idan kika yi min haka, ni kam na ɗauki alƙawari. Zan kyautata miki da duk wani abu da kike so a cikin gidan nan.
Kar ka damu ranka ya daɗe. In dai wannan ne ba damuwa, zan riƙe Najib tamkar ɗan da na haifa a ciki.
Allah ya sa yanzu na ji daɗi a cikin zuciyata. Na san da cewa ko fita ne waje na ɗaura akuya ta a gindin magariya.
Gaskiya ne wannan.
Allah ya tsare. Kamar su ta ango.
Ha.
My son.
Ya aka yi ne?
Lafiya ƙalau. Ina cikin gida ne sai na ga ni kaɗai ce. Ka ga Alhaji ya fita. Kuma ƙanwarka ta tafi makaranta. Shi yasa na ce bari in zo in ɗan taya ka hira.
Sai kuma ga shi kin zo kin same ni na ɗan zuba abuna ba.
Wannan ni ma ya aiki na ne.
Aha. Ce ni da ke we are together kenan.
Kana mamaki ne?
Sai mamaki ya yi.
Ba ka gani.
Yayi.
Sai da na dawo nake ji labarin ashe Alhaji ya saki mama yanzu.
Wallahi kuwa Habib. Tun da na taso da ita na saba. Ban taɓa sanin mahaifiyata ba. Ban taɓa sanin cewa ni marainiya ba ce sai yanzu.
To amma abin da mamaki ƙwarai da gaske, saboda tun da kika taso kina ƙarama ita take ɗaukar ɗawainiyar ki, ita take kula da ki. In ba an faɗa mutum ba babu yadda za a yi mutum ya tunanin ba ita ta haife ki.
Wallahi haka ne. Tun da na taso da ita na saba. Ban san mahaifiyata ba. Sai yanzu na yadda ni marainiya ce.
Amma Nafisa, me ya janyo hakan?
Faɗan gaske ta ne ya ja mata. Domin da Abba da Yaya na je. Matuƙar za ka faɗi gaskiya, to ba za ka taɓa tasiri a gabansu ba. Sai dai duk abin da suke so ka bi su.
Na ji an ce kuma ya ƙara wani auren mako.
Yana nan ya auro mana wata tsinanniya mara mutunci. Banda rashin mutunci babu abin da take a cikin gidan nan.
Kin gane Nafisa? Da ina da niyyar komawa, amma ganin ki a wannan halin ya sa gaskiya na fasa. Zan zauna sai maganar auren mu ta kankama. Na san za a yi abin da gaske sannan tafi. Ko za ki biyo ni?
Shikenan ba matsala. Allah ya zaɓa mana da abin da ya zama.
Barka da
Ka ba ƙaramin daɗi na ji ba da daɗi ya tafi nan. Kin ga yanzu kafin ya dawo za mu saka ta mu wahala sosai a cikin gidan nan. Koya?
Kai ma kenan. Ni baka san duk sanda yana cikin gidan nan hankali na a tashe yake ba. Har Allah Allah nake fita. Kaga yau ba ƙaramin daɗi na ji ba.
Ana fi ki jin daɗi. Wow! Ah!
Haka dai ka faɗa.
Assalamu alaikum.
Hello, Fitna.
Akwai to gani na fito ina bakin gate ɗin ka
Okay. Ga nan zuwa yanzu yanzu na on my way.
A dan Allah dan Annabi kai sauri, wallahi na gaji da tsayuwa. Kowa fa ya watse.
Kai ki da masu kai ga nan zuwa, kin ji? Sami ta ita ma mata ko da hannu ɗaya ne. Shaf shaf nake gaya ma. Hannu ɗaya mai zafi.
Ko a ranka baka damu da halin da mahaifinka yake ciki ba, ko ya mutu ko ya rayu ba ruwanka. Ko da yake shi ma abin da ya shuka shi yake girba. Don haka kai ma za ka girbi abin da ka shuka. Don kuwa daga kaina ka daina yaudara.
Wayo Allah! Wayo Allah! Wayo Allah! Wayo! Wayo!
Hello? Hello goga, kana ina? Oke kana to ga nan bari in zo in shigo da kai. Mu je mu je mu je mu je. Maza mu je a je a ɗibe kayan nan mai sauri mu bar gidan nan kafin su sani.
To yanzu ina Najib ɗin yake?
Najib kunya ya hana shi zama, an gaya maka ya fita da mota, shi kuma Alhaji yana can ashe mu.
Namun ɗakin kuɗin bebi na iba.
Shiga.
Ina?
Sauri nan ɗakin za ka shiga. Sauri. Ina kallon maka hanya. Kana ina goga?
Ya aka yi?
Shigo shigo shigo. Ka ga wani akwatunan? Gaba ɗaya kuɗi ne a ciki. Tun daga namu na nan gida har na ƙasashen waje. Da haka so nake ka kwashe su gaba ɗaya.
Cikin waɗannan kuɗaɗen ne?
Goga, kuɗi fa na gaya maka a ciki suna da nauyi. Ba za su ɗagu ba. Kai, ba fa da lokaci ka sani ko? Ka sauke su ɗaya bayan ɗaya ka yi ka fitar da su mu samu mu tafi. Me kake son ka yi?
In gani mana ma ɗau gaibu, haba bebi.
Na san abin da suke cikin gidan nan shi yasa nake gaya maka. Bari in je in yi.
An gama.
Yi sauri ka fito da su.
Baby, baby. Ramsi! Ramsi!
Kai sai faman kira na kake takardun na tsaya ɗebo gaba ɗaya.
Haba baby. Na riga na gama da kayan nan gaba ɗaya mun kwashe su wuce kawai ma.
To kai a tunanin ka za mu fita ne ba mu ɗebi wannan takardun ba, su ne masu muhimmancin.
Na san roman su, na san roman su.
Yi sauri mu. Kai sauri kar wani ya zo ya
Kin san yawan su kuwa?
To kai sauri mana, kuma za ka fasa mun.
Wani shege ne?
A ina?
Kai ne kake tare da Hajiya?
Eh, eh, ni ne.
A kai ne?
Eh.
Hajiya to kun ba mota.
Za mu damu ɗauka.
Eh.
Mu je.
Ba dawo lafiya.
Allah.
Dawo lafiya.
Salamu alaikum.
Na'am.
Habu.
Na'am.
Kowa ya fita daga cikin gidan nan, wa kaga ya shigo gidan nan? Tambaya ka nake, Habu.
Bayan kowa ya fita, ba wanda shigo gidan nan sai Najib ne ya zo da mota, shi ma bai jima ba ya fita. Daga nan sai Hajiya ta kira wani mutum. Ya zo kasur gumin ƙato. Ya yi magana ya ce zai shiga, na ce ba zai shiga ba. Sanadiyar riƙe wannan abin kenan. Sai Hajiya ta ce min a'a, baƙonta ne. Shi ne suka shiga tare. Suka lodi kaya. Suka fita. Shi ne kawai abin da na sani.
Mutum.
Bai?
To waye shi?
Ni ba ban san shi ba. Wani sheshe ne dai ƙato. Ba dan fa na san cewar Hajiya mata gidan bace. Wallahi sai in ce irin kayan da suka loda, wallahi zan ce kaura suka.
Habu, tambayar ka nake.
Na'am.
Bayan Alhaji ya dawo daga cikin gidan ya sake fita ne?
Ah, Alhaji yana ciki. Ba inda ya je. Alhaji yana ciki.
Habu, akwai matsala a cikin gidan nan, akwai abin da yake faruwa.
Na'am. Me yake faruwa? Aiki ɓangaren aiki na ne?
Ba za ka gani, Habu.
Menene?
Ka zo mu tafi.
Menene? Na'am. To.
Wane shege ne?
Ina ina, har ban gaishe ba.
Ni ma ban gan shi ba.
To mu je ɗakin sa ko yana ciki. Mu je, mu je, mu je. Wani shege ne ya tsallako shinge ya zo ya kashe mun kai bai sani ba. Wayo Allah ne. Muke daina kuka.
A'a. Ya na ga ka tsaya.
In ne miki Hausa za ki gane?
Zan ga.
Ki fita a motar. Fita a motar nan!
Kar ka manta fa wannan motar nawa ne, kuma duk abin da ke cikin motar nan mallaki na ne. Sannan ka ce da ni in fita?
Ba za ki fita a motar ba kenan.
Ba inda zan ci.
Dan Allah, dan Allah.
Bari in gaya miki makici. Duk lokacin da kike shirya wa mijinki makirci, nake shirya wa kaina makirci, kaina nake wa aiki. Munafuka.
Ko ka ta amana ta.
Ke ba amanan mijinki kika ci ba? Eh?
Ya samo larurar shanyewar ɓarin jiki. Ya samo asali jininsa ya hau. Abin ya kai matuƙa. Dole sai an yi ƙoƙarin ɗora shi akan magunguna da sauran aikace-aikace. Wannan kai wani usir, idan kuka biya kuɗin sai a kai shi ɗakin jinya.
Ina likita. Yanzu shi kenan sai mun biya inda kuɗaɗen za a duba mahaifina.
Wannan ba alhakina ba ne. Wannan ba Alhaji Ma'azzam ba ne nake gani?
Shi ne.
Ba babanki ba ne?
Mahaifina ne.
To amma kike zulumin biyan kuɗin?
Ba zulumi nake yi ba.
To amma ina ganin ko asibitin nan za a ɗaga yana da kuɗin da zai iya siye shi.
Abubuwan su da mahaifina ya bari ko sai su aka sa aka ba ni kuɗin arziki za su yi ba. Sannan mahaifina ba ya da wata kyakkyawan mu'amala daga gurin 'yan uwansa har waɗanda yake tare da su. Gurin wa za mu je yanzu mu ce ya taimaka mana? Allah likita ka taimaka mana.
500,000 fa kika ce?
500,000. Haka likita ya ce a kawo. Ya shi matsiyaciyar matan ta tarkata komai namu ta gudu. Daidai da takardun banki babu abin da ta bambare shi. Yanzu ina zan samu wa'innan kuɗaɗen?
Kuma
Shi ne jibin har yanzu bai dawo ko?
Ai ko Najib yana nan, rashin lafiyar Abba ba za ta ɗaɗa shi a ƙasa ba. Balantana har ya nemo kuɗin da za a nema masa magani.
Kin ga Nafisa, ni ina ga abin da ya dace a bi ɗan uwa da abokan arziki. Wala Allah ya dace. Abba ba ƙaramin mutum ba ne da za a ce kuɗin da za a mar magani ya gagare shi.
‘Yan uwa? Suwaye ‘yan uwan Abba inda yake taimaka musu inda har za mu je neman taimako a gurinsu? Ka ga fa Abba bai damu da ‘yan uwansa ba, babu abin da yake musu. Balantana su taimaka mishi.
Ni kuma gashi ba wata kadara nake da ita ba, balle a daga a sai da a samu a yi maganin abin.
Najib kenan, kai da kake fama da ɗawainiyar makaranta, ina kuma za ka samu innan kuɗaɗen? Babu matsala, kar ka damu. Za mu je cikin abubuwan da muke da su. Ko da kujeru ne a saida, ai masa magani.
Haka yana da muhimmanci ƙwarai. Yanzu mu je a samu wanda za su sai kujerar.
Wayo Allah na. Wayo! Wayo!
Inna lillahi wa inna.
Wayo Allah!
Lafiya?
Cikina!
Yayi jini nake gani. Subhanallah. Tashi. Tashi mai ƙoƙarin zuwa asibiti. Ba za ki tashi ba? Na shiga. Bari in nemi. Bari in kira mai gadi.
Ai daga asibitin nake. Sai aka ce an sallame ku tun jiya.
Wallahi na shafa'a. Ina so in kira kin gaya miki an sallame mu, shan Allah ya mantar da ni.
Allah sarki.
To yarinya dai cikin ikon Allah ciki ya faɗi. Kuma ya ba wata tangarɗa.
Alhamdulillah. Allah na gode maka da Allah ya raba yarinyar nan da wannan ciki. Alhamdulillah.
Ai ba ke kadai ba hajiya. Mu kan mu duk sanda muka kalli yarinyar nan wani bakin ciki ne yake taso mana wanda ba zai misaltu ba a cikin gidan nan. Mu kan mun yi Allah godiya.
To yanzu ina Shukura take?
Yanzu nan Mustapha ya ɗauke ta ya mai da ita asibiti, za su je su karɓo magunguna saboda ta samu ƙarfin jikinta.
Yanzu kin ga idan Allah ya bata mijinta, shi ke sai ta.
Ni ma dai haka na gani, mu lallaɓa mu miƙa ta asirin kowa ya rufu zauna lafiya.
To an gode, ba abin da za a ce sai dai godiya.
Har abin sai godiya.
A'a.
Shukura, akwai wata magana da ta daɗe ta neman ƙaiƙayi a cikin zuciya, wadda nake ganin wannan ne lokacin da ya kamata na furta ta domin ki san sirrin da yake cikin raina.
In har ban yi gaggawan yanke hukunci ba, na san abin da za ka faɗa. Magana ce za ka yi min ta soyayya, saboda na daɗe da fahimtar haka.
Gaskiya ne, Shukura. Ta lokacin da kika zo garin nan, gaskiya raina ya ji babu wanda yake so kamar ki. Don haka nake roƙon ki bani dama domin na zamo miji a gare ki.
Zuciyata ta tsinci kanta a cikin yanayin da ba za ta iya karɓar soyayyar wani ɗa namiji ba. Saboda Najib ya sa na tsani soyayya. Na ɗau alƙawarin ba zan ƙara yin soyayya ba har iya tsawon rayuwata.
Kin ga Shukura, idan har kika ce kin daina soyayya har abada, to fa kin ba wa Najib dama ya ci gaba da zaluntar ki ne. Ba fa komai ne zai sa Najib ya daina zaluntar ki ba, illa ki samu wani ki maye gurbin shi da shi.
Wanda zai faranta miki rai.
Ban taɓa tsammanin har yanzu ina da saurin martaba a idon mutane ba.
Shukura, martabarki tana nan dama babu inda ta je. Abinda kawai nake buƙata da ke shine ki zamo mace mai yadda da ƙaddara. Mutum ba zai taɓa gujewa ƙaddarar Ubangiji ba. Don haka wannan ƙaddara ce Allah ya ɗoro a kanki. Ba yadda kuma za a yi ki ƙetare wannan ƙaddarar. Kin gane? Burina kawai shine ki amince ki amshi soyayyata.
Na baka.
Na gode.
Na'ima, ki daina kukan nan haka. Wannan kukan ba shi ne mafita a gare mu ba. Haƙuri da fawwala Allah lamarinsa shi ne kawai mafita. Domin wannan kukan babu abin da zai haifar maki, illa irin ya sake wani ciwon daban.
Zuciyata ta riga da ta kamu da babban ciwo. Duk wani ciwon da za ta biyo bayan wannan ba wata abu ba ce. Ana iya kamuwa da kowane irin ciwo a warke. Amma idan an lalata wa mace mutuncinta har abada da shi ake kallonta. Yanzu duk inda zan je Umma kowa ya riga da ya san halin da nake ciki.
Allah ya sani ina cikin tsananin baƙin ciki, musamman da likita ya sanar min cewa kina tare da wannan larura. Dan ji ne kamar in haɗe zuciya ta mutu. Amma kuma da ne zurfin tunani sai na ga kawai dole ne mu rungumi ƙaddara. Haka Allah ya aiko mana. Saboda haka dan Allah, Na'ima, ki yi haƙuri, ki cire abin nan daga cikin zuciyarki.
Yanzu Umma ba za a zubar da cikin nan ba, haka za a bar ni da cikin nan.
Mahaifinki ba zai yarda a zubar da cikin nan ba, kuma ni ma haka. Domin idan muka aikata haka mun ƙara kanmu wani babban laifin. Kuma wataƙila garin ma zubar da wannan ciki mu zo mu rasa ki gaba ɗaya. Kawai gwara dai mu haƙura, mu bar wa Allah, mu rungumi ƙaddara kawai.
Najib ya cuce ni. Allah ya saka mu.
Insha Allahu Allah zai saka miki cikin gaggawa kuwa, ki yi haƙuri.
Amin wa alaikum assalam. Har kun dawo? Ya sakamakon gwaje-gwajen da likitan ya yi?
Ba ta da wani ciwo, sannan kuma ba ta ɗauke da ciki. Ba wata matsala in Allah yadda.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah mun gode maka. Alhamdulillah. Ai haka ake so, Allah ya kiyaye gaba.
Kuma sai maganar ƙarar da na gaya miki za mu kai. Na samu lauyar da zai taimake mu, amma ya ce sai mun zo da ke in ya so ya ɗau bayani daki-daki.
Haba Usman, ba na gaya maka maganar kotun nan a janye ba, ko mun je kotu me za mu yi musu?
Haba Umma, duk kuɗin da suke takama suna da shi, ai ba su fi ƙarfin hukuma ba.
Ni dai na fi son abinsu da Allah, ba na son a tayar min da wani takaicin.
To shikenan Umma.
Nafisa, ke ce nake gani a kusa da ni.
Ni ce Abba, sannu ya jikin?
Jikina ya so.
Abba ka daina kuka, za ka samu lafiya. Sun ce ciwon bai tsananta ba, in Allah da za ka samu sauƙi.
Nafisa, ba tausayin kaina nake yi. Ni na san bai cancanta in ji tausayin kaina.
Baƙin cikin da nake yi, Nafisa ke nake tausayawa. Saboda na san tun da kika taso ba ki taɓa samun kulawa ko sau ɗaya a wajena. Duk wani gata da kulawa da uba yake ba ‘yarsa, ki samu ko ɗaya a tare da ni. Nafisa, na fifita ɗan uwanki a kanki. Na yi watsi da ke kamar ba ni ne na haife ki ba. Ashe yau an wayi gari ke ce na gani a gefe na kina jiyata. Ba ni da wani gata a duniya in ba ke ba. Dole in tausaya miki Nafisa.
Abba, ba kai min komai ba. Babu abin da ka min, in ma ka min na yafe maka. Kai uba ne a gare ni. Ka rene ni, ka yi ɗawainiya da ni tun ina ƙarama. Babu abin da baka yi min ba. Wannan abu da ya faru Abba, ƙaddara ce. Kuma ta riga ta faru.
Allah ya miki albarka. Ina Najib yake?
Najib yana kwance shi ma a asibitin nan.
Kina nufin Najib yana tare da ni a wannan asibitin? Kamar ta fita zan kama ni fita ban asibitin nan.
Yi haƙuri. Yi haƙuri ka kwanta don Allah.
Ba zan taɓa sowa in haɗa asibiti da wannan la'anan nan ba. Ba na son sa. Na tsane shi matuƙar tsana. Allah ya tsine masa albarka.
Wa iyazu billahi Abba. Da ka san halin da yake ciki. Ta ba kamar wannan bakin ba. Bala'in da yake ciki, Abba, kaɗai ya ishe shi. Ba sai ka ƙara mashi da wani bala'in ba.
Najib ya cuce ni. Ba zan taɓa yafe masa ba.
Kai haƙuri Abba. Kai haƙuri don Allah ka yafe mashi.
Shikenan. Shaura ɗaya la'ananniyar Ramatu. Allah ya tsine mata albarka. Ba na son in sake ganin ta a idona har abada. Kar ki yarda ta shigo ɗakin nan. Na sake ta saki uku.
Yanzu halin da ake ciki ma gaba kiɗa ta kwashe kayan gidan ta gudu. Daidai da kuɗin da za a siya maka magani. Sai da muka ɗaga wani kayan mu a cikin gidan muka saida.
Dukiyar ta ta kwashe Ramatu. Ta kwashe komai, ba na da komai.
Kai haƙuri Abba. Babu abin da ta bari. Ta kwashe komai. Kai haƙuri Abba. Sannu Umma.
Nafisa, daga ina haka?
Daga kemis nake, na je siyan magani.
Waye ba shi da lafiya kuma?
Abba ne da yaya Najib.
Su duka biyan ne ba su da lafiya? To yaushe rashin lafiya ta same su kuma ba mu da labari?
Yau kwana 10.
Kwana 10. Nafisa, shi ne ba za ki gaya min ba?
Ki yi haƙuri. Saboda in ba ni ba. Ba ni da wani lokaci da zan samu wanda zan iya zuwa in sanar da ke.
To ba sai ki waya ba?
Ba kuɗi a wayar.
To shi Alhaji wani irin ciwo ne ya same shi?
Jininsa ne ya hau. Ɓarin jikinsa ya shanye.
Ha, ɓarin jiki kuma? To Najib ɗin fa kuma?
Shi ma yana cikin wani hali. Amma ba a san takamaiman abin da yake damun shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wani asibitin ne?
Nol International Hospital.
To in Allah ya yarda zan je. Goben Allah ya kai mu, yanzu dai kin ga unguwa za ni. Amma Allah ya kai mu gobe da safe zan zo, kin ji? Da Allah dubi ke ma da kika kare kin yi baki kirin wallahi. Allah ya sawaka. Ki musu sannu kafin in zo ko? Mu je sai ku sauke ni a hanya.
Har yanzu mun duba ba mu gano haƙiƙanin ciwon da ke damun Najib ba. Ba duba za ku ga cewa asibitinmu ba asibiti ne da ke ta'ammali da larura irin nashi ba. Amma akwai wani asibiti da ke Fatakwal wanda wasu indiyoyi suka buɗe.
Akwai ƙwararrun likitoci a can. Can ya kamata a kai shi. So akwai wani likita a can, zan yi ƙoƙari na haɗa ku da shi sai ku kai shi can.
Likita, ba mu da wa'annan kuɗaɗen da za mu iya kashe wannan gurin. Guri ne fa da sai kana da shi za a yi da kai. Me muke da shi? Ku fa kuke mana komai a gurin nan. Daidai da maguna da wasu abubuwan duk kai kake taimaka mana. Gaskiya ba mu da wa'annan kuɗaɗen da za mu iya kashe wannan gurin.
Likita, ba wai ba mu damu da halin da yake ciki ba ne. Mu kanmu in muka gan shi a halin da yake a halin yanzu. Amma babu yadda za mu yi. Duka wani abu mai amfani da muke da shi mun tattara mun saida. Duk wata katara ta mu babu ita a halin yanzu. Babu yadda za mu yi ne, ƙarfin mu ya ƙare.
To me zai hana ga hanyoyi nan da mutane suke bibbi, irin gidajen rediyo, gidan jarida, ba a rasa na Allah. Idan kuka bi wannan za ku iya samun mutumin da zai ba da kuɗi a taimaki rayuwar shi.
Kuma kaga likita, ba mu taɓa yin wannan tunanin ba. Amma mun gode sosai, insha Allah da gobe za mu je gidan rediyo mu sanar. In muka yi sa'a mu san wanda zai biya mana kuɗin nan.
Mun gode likita, Allah ya saka.
Likita, mun gode sosai.
Amin, amin, na gode.
Thank you very much.
Amin.
Sannu Alhaji. Sannu. San baka da lafiya. Jiya na haɗu da Nafisa shine take gaya min cewa baka da lafiya.
Hajiya Amina, ki ce kika zo duba ni. Hajiya Amina, ki ga kika gani nan, yau kwana na 9 ke. Sai da kwantar da ni, sai ta yi.
Kaga halin rayuwa kenan. Haka rayuwar take.
Na yi farin ciki da na ganki, domin dama ina da shi. In sa a je a nemo miki domin ku ɗauke ki ba. Don Allah ki gafarta ni. Kin ga halin da rayuwata ta zama. Na rasa lafiya. Na rasa dukiyar da nake alfahari da ita. Ɗana da nake ji da shi bai amfana min da komai ba. Hasali ma dai duk wannan baƙin cikin sai ya janyo min ke gani a cikin wannan shekaru.
Ni wallahi ban taɓa kwana da kai a raina ba. Ban taɓa kwana da kai ba a cikin zuciyata. Asali ma wannan rabuwar da aka yi wallahi Allah ne ya ƙaddaro shan ruwa na ya ƙare a gidanka.
Najib, Najib, Najib ya cuce ni.
Wani irin cuta kuma Alhaji? Shi ina ce na ji ɗin an ce shi ma yana nan asibitin a kwance ba shi da lafiya.
Hajiya Amina, yanzu a ce ɗan da na haifa ciki ciki ɗan tsotso in sami shi dumu-dumu a kan gado tare da matata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da ido na ne na gani kuma gaya wa kai.
Ka gani ko abin da nake gaya maka ko Alhaji? Shi sa daidai da rana ɗaya ban taɓa ba da goyon baya akan irin abin da kake wa Najib ba.
Hajiya, abin da kika faɗa gaskiya ne. Ke ce masoyiyar Najib, masoyiya ta gaskiya. Kin yi ƙoƙarin ki sa shi a gurabe na ɗana. Amma ni bi tun na lalata hanyar da kika faɗa ki koya masa.
To yanzu ina matar taka take?
Matata ta gudu. Ta kwashe duk dukiyarta.
Takarduna na filaye na, kadarori na da kuɗaɗe na dukkansu wanda na haɗa su waje ɗaya na mai da su dollars saboda hada-hadar zaɓe da za ta zo. Duk ta kwashe gaba ɗaya bata bar min ko naira ɗaya ba.
Allah ya sa wannan ya zama maka kafara.
Hajiya Amina, duk wannan abin da ya same ni haƙƙi ne na mutanen da na zalunta. Saboda ina ganin na fi ƙarfinsu. To amma yanzu ina ƙarfin yake? Tunda ni ma sai an taimake ni yanzu.
Gashi kwa sai magani. Allah ya sawwaka. Ni zan koma.
Hajiya, yanzu tafiya da ke ba.
Tafiya zan yi ma. Haka ɗan kwana biyu na zo na sake duba ka. Allah ya sawwaka. Allah ya yaye. Sannu.
Shagwaba mummunan gata iyaye gara ku hankalta. Ka gina ka duniya sai ta so shi, ka so shi ƙarshe zai gurɓata.
To mu je ki nuna min inda Najib ɗin yake ko ɗaki.
Duniya ashe makaranta ce a ciki da akwai darasin ɗauka.
A ya zan ce ki kai ni gurin Najib Nafisa ki kawo nan wajen wannan mai larura kuma.
Umma, ai Najib ne shi ne.
Wannan? Wannan ba Najib ɗina ba ne. Haba Nafisa.
Wallahi Umma, ba zan miki ƙarya ba, shi ne wallahi.
Najib da kika ce. To me ya same shi haka?
Kin gani ko Umma? Abubuwan da yake yi kenan.
Me ya same shi haka aka ɗaɗɗaure shi?
Ya fita ne ba da jimawa ba. Kuma aka tsinci motar shi a wani wuri ba kowa a ciki. Tun da ya dawo ya mana da wannan siffar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To me yasa aka ɗaure shi?
An ɗaure shi ne saboda irin waɗannan abubuwan da yake yi. Saboda idan ciwon nashi ya tashi kar ya ji ma wani ciwo ko ya ji wa kansa.
Wannan ciwon Najib ba na asibiti ba ne.
To ni menene?
Na gurin matan da ike ta bi ya lalata musu rayuwa. Su kuma suka kai ƙararsu gurin Allah. Su ne a nan maganinsa yake a gurinsu.
Ma, wato jiya na ga labarin wani bawan Allah a jarida. Yana neman taimako, yana kwance a asibiti. A gaskiya na daɗe ban ga mutumin da yake cikin larura kamar wannan mutumin ba, na tausaya masa. Wallahi da tunaninsa na kwana jiya.
Na sarki, a wani garin yake?
A wani asibitin kuɗi ne a Kano.
Wace irin lalura ce kuma take damu?
Wato Umma, wasu abubuwa ne suke fitowa a jikinsa. Kai wallahi wani sa'in sai ya zama ka baki kan hotonsa ba, inda kika san dodo haka yake zama. Kuma abin mamaki dududu kuɗin da suke nema bai da yawa, bai fi miliyan 1 ba.
Kaga Mustapha, za ka iya taimaka masa. Ka taimaka mishi, duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi.
Gaskiya ne, gaskiya ina da niyyar yin haka Umma, saboda musamman ma da yake sun bar lambar wayar da za a tuntuɓe su da kuma adireshin shi asibitin da yake kwance a can Kano ɗin.
Ba na ji ka ce satin nan za ka shiga Kano ba?
Eh, insha Allah ina da niyyar haka.
Kaga shi kenan, sai ka ba su hannu da hannu.
To hakan ma dabara ce gaskiya. A Umma, Shukura ta yi ce ta miki magana tana son zuwa, amma kin ci da ita ba yanzu ba.
Eh, saboda za su shiga jarabawa wannan satin. Shi yasa na ce ta bari in sun yi hutu sai mu tafi gabata gabata.
Eh gaskiya, to wannan ma hanzari ne.
Umma, an ɗaga jarrabawar tamu.
To ka ji ba. Shi kenan. Sai ku tafi kamar ki kafa shi tunda dai haka kuke so da.
Ke Faɗi gaskiya.
Wallahi yaya.
To shikenan. Sai ki shirya, amma kin san sammako zan yi. Yawwa, ba na kuma son wannan dogon bancin naki da kike yi.
To yaya ba ya ka tashi nan.
Dakta, mun zo ne game da mara lafiyan nan wanda kuka yi tallansa a jarida wanda yake buƙatar neman taimako. Shin an samu kuɗin ne ko har yanzu ana nema?
Muna neman dai wanda Allah zai kawo ya taimaka masa ajiye a mishi aiki.
So, dakta, kuɗin wai sun kai nawa ne?
Eh, kamar dai yadda kuka gani a jarida, kuɗin miliyan 1 ne, sai kuɗin magani 200,000 idan da hali.
To, ya kuka tsara gurin biyan kuɗin? In cash kuke so ko za ku ba da account number ne wadda za a yi muku transfer?
So idan kuka zo da shi yanzu ma za ku iya badawa. Idan kuma kuna ganin transferin kuɗin za ku yi, za a iya ba ku account number ɗin.
Saboda wasu dalilai na tsaro ya kamata a ce account number ɗin mun karɓa. Ko shi kuma sai a yi transfer. Insha Allah da zarar mun fita za mu yi ƙoƙari mu ga mun saka kuɗin.
Ya kamata mu je kuɗin bashi ko?
Dakta, ai ba sai kun je ba saboda Allah ne. Ko shi ba.
Ai abu saboda Allah shi mara lafiyan zai so ya ga waye ya taimaki rayuwarsa. Ko ba haka ba?
To, dan dai kun matsa ne, amma da ba dan haka ba dakta ai sai a bar shi. To mu je ki shi. Shukura.
Yaya Najib, dama kai muka zo biya wa kuɗin magani?
Shukura. Dama kin san shi ne?
Na san shi.
Shukura. Kin ga inda rayuwa ta koma ko? Kun ga inda alhajin kuke ta watan gani da ni?
Yaya Najib, tun yaushe wannan lalurar ta same ka har ka koma haka?
Na daɗe a kwance ina jinya, Shukura. Na daɗe.
Yaya, ina Abba? Ya aka yi ya barka a cikin wannan halin har aka rasa kuɗin da za a yi maka magani sai an nemi taimako a wurin mutane.
Shi ma Abba ta kansa yake. Tare da shi muke jinya a cikin wannan asibiti. Shi ma jiya aka mai da shi gida. Duk wata dukiya da kika san mun mallaka ya zama tarihi, babu da komai yanzu.
Rayuwa kenan.
Shukura, ya aka yi san ki? Ko me matsayinsa a wajenki?
A gidansa aka rene ni tun ina ƙarama. Shi na fara kira mai suna yaya a rayuwata. Abbansa shi na fara kira abbana. Mun zama 'yan uwan juna. A gidansa aka raine ni tun ina ƙarama.
Kin mance ba ki gaya masa ni ne mutum na farko da na fara jefa ki a cikin mawuyacin hali ba? Faɗa masa, Shukura. Ni ba mutumin kirki ba ne.
Shukura, dama wannan shi ne wanda ya miki ciki, shi ne wanda ya lalata rayuwarki, shi ne wanda ya sanadiyar rabuwar mahaifiyarki da mahaifinsa.
Gaskiya ne. Dan ni na aikata waɗannan munanan abubuwa. Kuma na san ban cancanci yafiya ba. Na san ban cancanta da ku biya min kuɗin da za a yi min wannan aikin ba. Na fi so ku bar ni kawai. Ku bar ni a cikin wannan azaba in ɗanɗana kuɗata. Domin ita ce ta fi dacewa da ni.
Na daɗe da yafe maka laifin da kai ma. Na yafe maka yaya Najib.
Na gode, Shukura. Wannan kuma wane ne?
Shi ne wanda zan aura.
Abin da yake faruwa kawai shi ne taimako wani ya yi ba wai don halin ka na kirki ko na sharri ba. Dama wannan mun yi ne za mu yi don Allah, kuma ba za mu fasa ba.
Alhamdulillah.
Za mu yi kamar yadda muka ƙudiri niyya, ko ba ka ba ne?
Alhamdulillah, haka ake so.
Yau.
Na gode, na gode.
Na ce ka je ka dubo ka gani. In yana da kyau sai ka zo ka karɓi kuɗin ka karɓo.
To shikenan Umma.
Ke, ba ke bace ta gidan mutanen nan, tsinannin mutanen nan? Ƙanwar la'anannen yaron nan?
Ni ce.
Umma, wace ce wannan?
Baka gane ta ba ne? Ai ƙanwar wannan la'anannen ne.
Najib dai? Ke me ya kawo ki gidanmu?
Don Allah ku yi haƙuri. Na zo neman wata alfarma ce a gare ku. Don Allah ina son ku taimaka mu.
Mece ce alfarmar taki?
Har kina tunanin za mu yi muku wata alfarma bayan kun gama cutan mu? Oh, kuma dawowa kika ki ɗauki yar ki kuma tafan mana da ita, ki cuce mu, ki kuma lalata mana ita.
Ba haka nake nufi ba. Don Allah ina son ku taimaka mu. Ku yarje wa 'yarku da ta bi ni asibiti ta ga halin da yaya Najib yake ciki. Don Allah.
Ke kinga, kawai ki tafi ki bar mana gidanmu. Ba wata halaka da za mu sake haɗa da ku, ko mu kaɗai muka rage mu yafe muku ku samu rahamar Allah, ba za mu yafe muku ba.
A ki ce kun shirya wani makirci ne kawai. Kun ƙara dawowa a kuma ba ku yarinyar ku tafi ku ƙara lalata mana ita. Dama ya saba lalata 'ya'yan mutane.
Don Allah. Don Allah ku taimaka mu. Ku duba halin da ɗan uwana yake ciki. Don Allah.
Umma, wai me ke faruwa ne?
Wannan ce ta zo daga gidan su Najib. Tsinannen yaron nan, la'anannen yaron nan da ya saba lalata rayuwar yara. Wai mu yi musu alfarma. To a wata alfarma za mu yi musu? Ba mu da wata alfarmar da za mu yi musu sai dai mu haɗa su da Rabbi Izzati.
Yanzu haka Najib yana kwance a gadon asibiti. Kuma ya yi nadama akan abubuwan da ya aikata. Tun kan na zo nan sai da ya tabbatar min da cewa duk abubuwan da yake ya daina yin su. Don Allah, don Allah ku taimaka mu.
Ke ba fa za ta je ko ina ba, dan har ki tashi ki tattare na ki wuce.
Tashi. Ina ne asibiti?
Ita cuta ba ta da rana dan sa kai ya ce ke binta.
Nafisa, yau Faduwa ce kika zo mun da ita nan?
Kar ka damu yaya, tun kan mu zo nan sai da ta tabbatar min da cewa ta yafe maka.
Najib, na yafe maka. Na yafe maka Najib, Allah ya yafe mu gaba ɗaya.
Gode Faduwa, na gode. Na gode Faduwa. Na gode. Nafisa, yanzu Shukura suka zo nan.
Shukura?
Sun zo sun je banki za su ciro kuɗin da za a mun aiki. Kin ga wani ikon Allah ko Nafisa, duk mutanen da na zalunta a rayuwa na kuntata musu, yau ga su suke zuwa kusa da ni suke taimako na.
Kar ka damu yaya, dama ka Allah yake ikonsa.
Alƙalami tuni ya bushe kuma komai ya zo ƙarshe, sakamako ya munanta.
Bari in je in karɓo maka magani.
Kada ka ji tsoro na. Ban zo nan yau don in cutar da kai ba. Na zo ne don in fidda kai daga cikin wannan ukubar. Na tabbatar yau ka yi nadama. Domin kuwa wannan ya zama ishara ga masu hali irin naka. Mu aljanu muna shiga cikin mutane mu yi mu'amala tare da ku. Duk da dai ba cikin jinsin ku muke ba. Ina matuƙar takaici in ga ɗa namiji yana cutar da 'ya'yan mutane, yana yaudaran su. Don haka ka yi sa'a, 'yan matan da ka yaudara biyu daga ciki sun yafe maka. Saura ɗaya ta rage maka, wato Ni'ima. Ka je ka roƙe ta domin ta yafe maka. Ni kuma a yau fitina zan da maka da siffanka kamar yadda kake a da.
Na gode, na gode. Na gode, na gode fitina.
Kai ne ka dawo haka?
Ni ne Nafisa. Alhamdulillah na samu lafiya.
Shi ne abu.
Assalamu alaikum. Sanu. Najib, kai ne?
Ni ne dakta.
Amma ya haka?
Dakta, ba abin da zan iya faɗa maka a yanzu. Wannan ikon Allah ne. Shi ya kawo min waraka a lokacin da ban taɓa tunani ba.
Ya jiki ba?
Shi ya da sauƙi, ba na jin komai a jikina yanzu, lafiya ta ƙalau, garo nake ji na yanzu.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Kin yi mamakin gani na haka ko? Tabbas ni ne Shukura. Na samu sauƙi. Kuma na gode muku. Na gode sosai da niyyar taimakon da kuka mu. Yanzu ba na buƙatar a yi min wani aiki. Na ji sauƙi yanzu.
Abin da mamaki ba.
Wannan kaɗan ne daga cikin aikin Ubangiji. Da ciwo da waraka duk a hannunsa suke.
Gaskiya ne.
Shi yake warkar da bayansa a daidai lokacin da ya so.
Ina ganin alhamdulillah. Tunda Allah ya kawo lafiya ta inda ba ya tsammani ba. Kuɗi da muke niyyar za mu bayar ba za a fasa ba. Kana buƙatar taimako yanzu. Don haka kuɗin nan za mu baka su ka riƙe a hannunka domin na tabbatar za su yi maka amfani.
Gaskiya ne. Alhamdulillah.
A ta shukura an gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci.
Komai na kusa. Ai duk mun zama ɗaya.
An yi arziki.
Duniya budurwar wawa da raina tamkar gawa, bakin alƙalami ya bushe to yau ina ɗan giwa. Na ƙeƙashe na rame na ƙyale daɗin komai, na waiwaya ba sauran masu karkaɗa mun garwa. Jifan da nai ya dawo kai ya jiye min ciwo, yau ni da jibini ne ke laliban tudun dafawa. In aka ce ɗan gata a fassara ɗan banza, ina abokai duba irin hali da ya gyarawa. In kai rawar shashanci da kanka kai ganganci, irin ta ne can baya a yanzu ba ni takawa. Ku yafuwa 'yan mata gare ku na muzanta, da wadda barshe ɗan kunne gare ni hurewa. Abubuwan sun muni mai ido ya yi gani, gini da toka shi ne kun ga dole ne rushewa. A yau ina shan fama na fara zancen kurma, da zuciyata kai ni tudu ta ingiza na yawa. Ana batun tsantseni ban duba kowa sai ni, da na sani aike ya ce in ta taho ba makawa. Kunan da bai ɗaukar je cikinsa to kwai kurje, kuna gani na zambarwa irin da tsarin kalwa. Furuci dangin hauka hali ya zanen aska, ido hawaye na ta zuba hannu yana sharewa. Na zo ina yin ƙara wasu kusunce gara, shi sharri dama kan me shi kashe yake komawa. Na a bakin kura ya zan yi tonar taura, rashin sani na hau hanyar da ba ta yi bullewa. Gurin sa'a ne rata shalele ne ni kwata, kuskuren abba na ga abin da ya haifarwa. Nike da sawun ƙarfe kowa na taka ya kife, ƙarshe na alewa tabba ƙasa mai zane yau ɗorarwa. Itar rama mai gautsi da karkashi mai santsi, ta kansu ne haurawa kun ga yadda ne zamewa. Na yau tsayi na tsiri ba faɗan kwai tsauri, sai yanzu na gane ita rayuwa tana sauyawa. Komai idan na daidai na mai da kai na barde, Habibi yana nan gona gaskiya yake buɗewa. Nafisa na dama na ta jure zafin rana, rabin jiki ta yi min da abin da ba ni mantawa. Ta inda duk na bullo farin wata sha kallo, ga lokaci yayi sauyi babu wanda zan burgewa. Ciwo idan yayi zafi ya bar jiki ba ƙarfi, haƙin mutane shi ne abin da rabu bai yafewa. Ƙwaƙwalwa ta ɗau caji zafin dafin har hanji, tarko wuyana ya kama ta inda ba kucewa. A kai ni na ɗau kaya yau na taɓo min jirya, lakar jiki ta tsinka babu inda ke motsawa. Na raina mai ɗan kwali ta min.
Ni na zama ba kafar dawowa. Da ƙyar nake numfashi, zafi kamar garwashi, jinin jiki ya hauhawa zagayensa na gaggawa. Nitir da halayyata, na kasa kanai kanta, wankan wuta na ɗana na aje batun ƙarawa. Na dama na saɗan ba, faɗi nake na tuba, ciwon ciki ya same ni sa'in da bani da kanwa.
Ba na yi nadama. Aikata laifi mafi muni. Ba ina roƙonka dan Allah da Annabi da ka yafe min dan Allah. Kuma na yi ma alƙawari insha Allah ba zan ƙara aikata wani laifi makamancin irin wannan ba.
Na yafe maka, Najib, kuma dukkaninmu mun aikata kuskure, domin da na baka tarbiyya mai kyau ba za ka aikata irin duk abin da ka aikata ba. Tunanina sai na ɗauka cewa hanyar da na ɗora ka a kanta, ta wannan hanyar ne mutane za su bi su gane cewa ina son ka. Ashe abin ba haka yake. Kuma yadda wani hadisi na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa, habib habibaka haunan ma asa an yakuna baghidaka yawman. Hadisin ya ce, ka so masoyinka so ɗan kaɗan, ba mamaki wata ran ya zama makiyinka. Irin wannan cinyar suke ta a rayuwata tare da kai. Sannan kuma 'yan karin magana suna cewa ka ƙi naka duniya ta so shi, ka so naka duniya ta ƙi shi. Sai dai ina fatan Ubangiji Allah ya gafarta maka, Allah ya gafarta maka, Allah ya yafe maka, Allah ya yafe maka.
Abba, dan Allah ina neman wata alfarma a wajenka. Abba, ina son dan Allah ka dawo da Umma. Domin duk waɗansu abubuwa da muka yi rashi a cikin gidan masu muhimmanci, ba mu yi rashi tamkar na Umma ba.
A Nafisa, na sha yin tunani irin wannan, amma sai nake ganin cewa ko ba za ta yarda ta sake aurata ba. Sai na kan bar wannan tunanin ba fili na gaya muku.
Za ta amince Abba. Insha Allah za ta yarda.
Zaki ne, matuƙar kina da damar da zaki iya.
Haka ne, na taɓa miki wannan alƙawari kuwa. To yanzu akwai wani abin da kike buƙata a gona ne?
Akwai.
To kamar me?
Umma, so nake kira ki riƙe mu tamkar uwa. Tunda kika tafi kika ban muke cikin maraici. Ba na tunanin akwai wata da za ta zo ta maye gurbin ki, Umma.
Nafisa, ba wai na ƙin zama da ku ba ne. Kin ga zama na a gidanku ya ƙare. Kin ga ko ina so in zauna a gidanku. Ba yadda zan yi in zauna. Kin ga mahaifinku ne ya kore ni. Ya zan yi in zauna da ku?
Abba ma yana son ki dawo. Kawai yana jin kunya haɗa ido da ke. Shi ya sa ma na zo a madadin sa.
To, Nafisa, in ke da mahaifinki kuna so in dawo gidanku? Ki tuna fa yayanki Najib. A kansa fa aka sake ni. Ke kina ganin alama zai ɗauke ni a matsayin uwarsa?
Zan ɗauke ki a matsayin mahaifiyarta. Saboda ba mu da uwa tamkar ki duk duniyar nan. Umma. Baba ina yini?
Wa nake gani haka kamar Najib?
Eh, ni ne baba.
Me ka zo yi gidana?
Baba, na zo ne in ba ku haƙuri akan abubuwan da suka faru.
Ka zo ka ban haƙuri ko kuma ka zo ka gani ko mun mutu da baƙin cikin da ka cusa mana a ranmu? To Najib, ba mu mutu ba, muna nan a raye.
Ta haƙuri. A'a, san na aikata kuskure.
Amma yanzu na yi nadama.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ai duka ma
Ai abin da ya faɗa ma ka cancanta.
A Samira, lafiya me faru yake kuka? To dan ga abin da ya faru.
Dan Allah, dan Allah.
Wannan bawan Allah muka kama da wannan ɗin mai tsitsi yarinya yana mata fyaɗe a lungu, ya mata kace kace da jini.
Ya taimaka mu. Ya taimaka mu.
Abin da ka shuka shi za ka yi girbewa da hannayenka.
Malam, ku ƙyale shi, sake shi. Kyale shi.
Sake shi. Kyale shi zami. Mahaifin yarinya ya ce mu ƙyale shi mu dake shi. Amma yanzu irin mu sake shi ya tafi kawai. Kyale shi ya mu je kawai, ƙyale shi.
Bakin alƙalami ya bushe. Alƙalami tuni ya bushe, kuma komai ya zo ƙarshe, sakamako ya munanta. Duniya ashe makaranta ce, a ciki da akwai darasin ɗauka. Kayi da kyau ka ga da kyau, umma kai marakin domin kanka. Abin da ka shuka shi za ka yi girbewa da hannayenka. Kowa ya yi nagari adadin kansa, rayuwa ta sace za ta inganta. Bakin alƙalami ya bushe. Alƙalami tuni ya bushe, kuma komai ya zo ƙarshe, sakamako ya munanta. Shagwaba mummunan gata, iyaye gara ku hankalta. Ka gina ka duniya sai ta so shi, ka so shi ƙarshe zai.